Zafi. Yace yayi magana akan carbi a ƙasar nan, mutane suka taso suka yi ta hayaniya. Yace a riƙa adalci, kuma adalcin da ya magana dole ne. Adalcin da yake magana akai shine ba fa shi kaɗai ya fara tattauna ta ba, Usaimin ya tattauna. In wanda ya ce maka, duk wanda ya ce maka jan carbi biɗa ya halatta dan biɗa ne, to kaga Usaimin ma dan biɗa ne, Bin Baz ma dan biɗa ne, Sheikh Ali Sheikh ma dan biɗa ne. Kaga yan bidiyoyin ko suna da yawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da zuwa wannan tashar tamu mai suna M Sunna TV. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tashar tamu, ka danna mana subscribe, sannan kana ka danna alamar ƙararrawa. Wato jama'a, mun kawo muku wannan bidiyon ne wanda Asadul Islam, Malam Asadul Islam ya fito ya bayyana gaskiya gaskiya akan lamarin da ake ta cece-kuce a kai na jan tasbi da sauransu, bid'a ne ba bid'a ba ne, waɗanda suka ce duk wanda yake jan shi ya zama ɗan bid'a. To malam ya kawo hujjoji da yawa wadda gaskiya ni karan kaina na gamsu da shi, kuma a matsayin Pantami na ɗan adam ba za a raba shi da kuskure ba, tunda ɗan adam ne ba ma'asumi ba ne. So amma me mu ji ƙarin bayani da kuma komai da komai a bakin malam. Ku ajiye mana kuma comment a comment section.
Ya ake yin ta? Kaifiyar ta shine astaghfirullah wa atubu ilaik, ba wai astaghfirullah ba kamar da wasu ke ko astaghfirullah, a astaghfirullah wa atubu ilaik. Sannan istighfarin in ana yin ta, ana yin ta ne da mayar da hankali a kanta. Ba wai kai kana astaghfirullah kana tanda waya ba, astaghfirullah kana surutu. A kana yi kana tana zunubanka ne, wasu zunubai da kai kana istighfari. Wato idan kana lissafa kana istighfarin ka riƙa har a ce shi mai ibada ne, amma ba wanda yake da ita. Eh mana, to mutum za ga ya riƙe carbi yana ja, amma kuma yana ta ya harkoki, ya jama'a, ya gida, kuma yana jan carbi. Ai ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sanya maka zuciya biyu ba a shiga ta malam. Ya aka yi zuciyarka take iya aiki biyu? Eh, wani kuma haka kawai za ga yana yi fur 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 ya gama. Eh, ta ya kaga wanda ya bashir bacci ne, ba magana istighfari ake yi ba. Ai duk wanda yake istighfar da gaskiya, ai ba shi ana yawan istighfari za a riƙa samun saukin rayuwa. To ai ƙarancin istighfari da yake kawo wannan bala'in da muke ciki. Mutane ba sa istighfari. Yanzu ko carbin ma da ake janta ta biɗa, amma ba su carbi sun ce kasuwa ba kasuwa sosai, ba kasuwa sosai. Eh, to kaga akwai matsala. Duk da wasu sun ce biɗa ne ko jan carbi, ana ta bala'i akan carbi a Najeriya. Ga can mutane ana ta kashe su, wasu ana ta raddar da su, ana mayar da su kafirai a can cikin daji, ana mai da Fulani arna, ana mai da Hausawa mu Kiristu sun fi wayannan. Kaga mutum ya ɗauki hudubobi na Juma'a yana ta yi akan matsala ɗaya. Muna da matsaloli da yawa wanda suka fi wannan. Ni na ɗaukar matsalar carbi a cikin wannan al'umma minus ce. Laraba sun daɗe da wuce wannan, sun daɗe a ba duk da suka ci gaba, ai mu har yanzu mu ci gaba ai. Shekara nawa ana magana carbi a wannan ƙasa? A'a, biɗa ce. Wani ma dan rashin adalci, idan kai magana sai kin ya fara maka hukunci, sai a ɗauka cewa duk duniya kai ka fara cewa halal ne, bayan kafin ba ne. Ba wani alama ce ta addini ba. Kawai ita dai carbi bai da bambanci da calculator. Kun san calculator ai, da ake lissafin kuɗi da shi don ka samu sauƙin lissafin wannan kaza ne. Madadin kaza kai ta fama da ƙwaƙwalwanka, sai ka buga a 10 plus 10 ya baka equal to be 20 minus kaza. Duk ba shi ba ne? To shi ma carbin a yaƙin shi kenan. Ka taba ganin da carbi? Ko na rataya? Amma ƙarya ne ka ce bana zikiri, wallahi ƙarya ne ka ce bana zikiri.
Ka san shi wani mentalitin sa wanda bai riƙe carbi baya zikiri. Ai wayannan makiya zikiri ne. Wa ga maka riƙe carbi shine zikiri? Kai da kake ma yin riya, kake nuna cewa kai mai yi ne, kai da Allah. Mu nama a zuciya take ta Ubangiji, tsakaninmu da Allah da ya halicce mu, kuma yana jin mu. Amma yadda wani ke zuwa ya ɗauke ta, a ai bid'a ce me, kaga wannan ai shirme ne. Kaga wannan su'uz zanni kenan, mummunan zato. Idza sa'a fi'lul mar'i sa'atu zununuhu. Ni dai sanin da na yi duk a ministocin da aka yi a Najeriya, ban ga mutumin da ya kafa alkhairi wajen mutunta addininsa da ƙoƙarin tsayawa tsayin daka. Sai na biyu wanda na ganta, ita ma wata gaisawa da maza, ita ce ƙaramin minista na nan Abuja, mai sunanta, yar kanan nan. Ban riƙe sunanta ba. In maza suka zo, ka sai da ake gaggaisa wannan, ai su ba su doke shi komai ba ai. To amma ita tunda yar arewa ce kuma musulma ce, tana aiki da Wike, amma duk wanda ya zo ba ta hannu sai ga ta yi haka. Kaga wannan ta mutunta kanta, ta mutunta addininta. Shi ma Pantami da aka zo za a miƙa mai hannu sai ya ce haka haka, ka gane ai wireless greeting ne, ba sai an shi baya gaisa da mata, kuma yi ministrin sa lafiya ya tashi lafiya. Yanzu wannan bai isa abin alfahari ba. Daga cikin abin da za mu fahimta cewa ya kuɓutar da, amma ka je ka duba duk sauran ministocin Buhari, ba a taɓa lokacin da ba a taɓa ministoci masu sata irin ministocin Buhari ba, amma shi kaɗai ya tsira cikinsu. Ya iya abin da zai iya na ƙoƙarin da zai yi, abubuwan da zai iya gyara, taimakon da zai yi, matasa da ya ɗauka aiki suna da yawa. Wannan yana gaya maka abin da na sani ne. Abubuwa da yake yi kullum kuma bai daina ba, abubuwan da yake ta yana minista har zuwa yanzu na taimakon mutane yana yi har zuwa yanzu. To amma da yake mu 'yan arewa, ka san mu ba ma son namu, mun fi son wasu su mora, amma in namu ya samu mun dinga bi ta da kulli kenan. Ba haka bane? Mika masa ƙasar gaba ɗaya, ko ba haka ba? To wani sai ce a ƙoƙarin condemning, wato ka sai ka gane abin da muke so mutane su fahimta, ba wai ina cewa bai da kurakurai bane so, amma ka gane cewa alkhairansa kuma sun fuwa kurakuransa yawa. Kuma wannan dan adam, kowanne dan adam zaka same shi da wannan. To amma mu sai a hankali ne, maganganun mu daban, abubuwan mu daban, duk abubuwa ga su nan. Ni da kaina na ga wani bidiyo nashi ana ɗauka na ma bai san ana ɗauka ba. Manya-manyan sanatoci ne da 'yan majalisa, an zo wani taro, wallahi ya miƙe yana musu wa'azi, yana zai fada fa sai ya zo ya ce, "Dan Ladi, zo gashi ina faɗa wa shugabanni gaskiya," sai ya zo ya muka haka. Ku da kuma sai kuke yada media. To saboda haka kan wannan matsalar rashin adalci ya yawa cikin mutane. Allah ta'ala ya shiryar da mu. To sai yake cewa Abu Hurairah ya ce man taba qabla an tatlu'a shamsu, manzala ya ce duk wanda ya tuba kafin rana ta fito, min magribiha, daga mafaɗanta, taba Allahu alaihi, Allah ya yafe masa.